Bismillahir Rahmanir Rahim. Sangartacce, babi na 19. A ruɗe security kan shi a ƙasa ya ce, "Sorry sir." Ture shi ayan yi da ƙarfin tsiya sai da ya kusa faɗi, ya nuna shi da yatsa da tsananin ɓacin rai ya ce, "You are fired, ka bar gidan nan yanzu nan." Security na bashi haƙuri ko kallon shi bai yi ba. Ya jiyo ya kalle ta da jajayen idanuwan shi, baki ɗaya jikinta rawa yake. Fisko ta yi da ƙarfin bala'i yana mai da gyalen da sauri ta saki magen ta yi tsalle ta shige cikin flowers. Shi kuma ya hanyar sashin mami riƙe da hannunta. A ruɗe ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka kore shi." Wani irin mungun kallo ya mata, zuciyar shi na tafasa, dan ji yake yi zai iya kashe koma waye ya ga yana kallon ta ko yi mata murmushi. Fashewa zai da kuka sosai ganin yadda yake kallon ta kamar zai dake ta. Don kula hannun shi yayi dake cikin bangon da ya jingina ta akai kafin ya daka mata tsawa. "Shut up! Kuma ki goge wannan hawayen." Da sauri ta share hawayen ta, sannan ya riƙe mata hannu suna tafiya a hankali. Ya buɗe ƙofar suka shiga ciki. Ganin kowa na falo zazzaune a ƙasa ana ta hira, ana ganin su kowa ya washe baki yana kallon sa, yasa ta fara ƙoƙarin fusge hannunta saboda tsananin kunya da nauyin su Abba da take ji. Shi koko a jikin shi sai ma tafiya da ya fara a hankali saboda ita suka yi cikin ɗakin. Ita ma ta bi shi ta daddage iya karfinta ta saita tafiyar ta saboda kar a gane. Daidai wajen mami ya saki hannunta ganin wani irin kallo da take mai, da sauri ta tsugunna ta wajen kafar mami da ke kan kujera tana gaida kowa kanta a ƙasa. Sun jima a falon suna hira, ita dai tana kusa da mami kanta a ƙasa, shi ko yana jikin Abba sai shagwaba yake zubawa. Abba na wani irin riri ta shi kamar kwai, akai akai yake satar kallanta. Big Mommy ne ta tashi bayan wayar ta yi ringing, ta kalla mami ta ce, "Munari ta iso, bari na je." Murmushi mami ta mata ta ce, "Ta dan huta da kwan anjima na shigo mu gaisa ni ma." To Big Mom ta ce ta fice daga ɗakin. Sai mami ta kalli Bilkisu da ta yi shiru ita kaɗai. Ganin mazan duk sun natsu kallon ni suke yi sa mami ta ce, "Tashi mu je sama da ta." A hankali ta miƙe, mami ta kama hannunta da kanta don tun shigowarsu ta gane komi. Sama suka yi ya bi su da kallo a sace. Suna shiga ɗakin mami ta yi ƙasa za ta zauna, hararanta mami ta ce, "Kin ga za mu ɓata fa in kina min wannan kunyar, ni ba mamanki ba ne." Gida mata kai ta yi tana ɗan murmushi. Gado mami ta nuna mata ta ce, "To tashi daga ƙasa ki zauna akan gado." A hankali ta tashi ta zauna, mami kuma ta fita daga ɗakin ta ce, "Ina zuwa." Mama Jummai ta ba mu kuɗi ta aike ta wani wuri, cikin minti 30 sai ga Mama Jummai ta dawo da saƙon. Karɓa mami ta koma ɗaki ta shiga bayi ta haɗa mata ruwan zafi sosai da wasu magunguna a ciki. Sannan ta fito ta kalle ta a hankali ta ce, "Daughter, shiga bayi ki zauna a ruwan da na haɗa miki, ina zuwa." Mami ta fita daga ɗakin don ta bata sarari, kamar za ta nutse da kunya haka take ji. Miƙewa tsaye ta yi da ƙyar ta shiga bayan kamar yadda mami ta ce ta shiga ruwan, ba ƙaramin daɗi ta ji ba ko. Ta daɗe a ciki sannan ta fito ɗaure da alwala. Ganin an kira sallar la'asar tana fitowa ta zo ta yi. Ta zauna a kan gadon, daidai lokacin mami ta shigo ta mika mata wayar ta ce, "Ga baba." Cike da farin ciki ta karɓi wayar, mami ta juya ta tafi. Sun daɗe suna magana da baba kafin ta miƙa ma Rayyana da ke kusa da ita. Duk ta dame ta. Da sauri Rayyana ta karɓa ta yi uwar ɗakan baba ta ce, "Aunty baby, labari zan baki." Dariya Bilkisu ta suka yi ta ce, "Ina jin ki, ba ni na sha." Rayyan cikin murna ta ce, "Aunty baby, kina yin aure na fara samari daban-daban. Amma duk cikin su na fi son kwafan da ke koyarwa a school ɗinmu. Kuma ya zo wajen baba ya ce zai ba jira na har na gama SS3, kafin nan ya gama service ɗin shi ya samu aiki. Wallahi aunty baby ina son shi." Hannun mutum da ta ji akan cikin ta yasa ta daga kai a tsorace, wani irin kallo yake mata, hakan yasa ta kasa magana ta sauke idon ta kasa. Rayyan ta ce, "Hello aunty baby." Zama ya kan gadon ya ɗauke ta yasa a jikin shi tare da ɗaura kanshi ta wajen wayan. Rayyan ta ce, "Hello aunty baby, kin ji labarin kuwa?" Da gyar ta ce i, kafin a hankali ta ce, "Ke kin ji daɗi ai kin samu wanda kike so, baba kuma zai haɗa ki da shi. Ni ko sai dai na ji sabon zance ranar biki na." Da sauri ta share hawayen da ya zubo mata, a hankali ta ce, "Ki gaida min da mama da umma." Ta kashe wayar da sauri tana wasa da yatsunta. Ta kama hannunta yayi yana kallon fuskar ta ya ce, "Ke kin dago kai?" Ta yi hakan yasa ya ɗaura fuskar shi akan nata yana mata wani irin kallo ya ce, "Ke." Buɗe ƙofar da aka yi yasa ya ɗago kai, mami ce ta shigo ɗakin ɗauke da tire a hannunta na abinci. Da sauri ta tashi daga kan jikin shi, shi ma ya miƙe tsaye ya karɓi tiren yana kallon fuskar ta. A hankali ya ce, "Sannu da aiki mami na." Nuna mai Bilkisun ta yi ta ce, "Abincinta ne." Sai a lokacin ma ya kalli plate ɗin, tuwo ne da miyar kuka da ya sha namomi. Taɓa fuska ya ijiye mata a gabanta. Tana ganin abincin bata san lokacin da ta saki murmushi ba da ya lobar da dimple ɗinta. Numfashin shi ya kusa ya tsaya.
Ta kalli mami da ta buɗe wardrobe kamar tana neman abu, ta ce, "Na gode, mami na." Munkurawa ta za ta sauko ƙasa, da sauri ya riƙe ta, ɗauke kai ta ya saukar da ita ƙasa. Zama ya a ƙasan, a hankali ya ɗauko tiren ya ijiye mata a gabanta, shi kuma ya kwanta a kan gadon mami. Wanke hannunta ta yi da ruwan da mami ta sako mata a tire ɗin, sannan ta fara ci har wani lumshe ido saboda daɗi. Ga shahar da man shanu a kukar. Jiyowa mami ta kalle su kafin ta mayar da hankalinta duka kan Ayan da ke kallonta kamar zai cinye ta. Ita ko ba ma ta san yana yi ba. Dan gyaran murya mami ta yi ta ce, "Ba kai da abbanka za ku kai Baba Suleiman airport ba ka zo ka kwanta a nan?" Dan sosa kai yayi miƙe tsaye ce, "Na manta ma." Da ta yi dan saci kallonta sai tuwanta take ci. Bayan sallar isha'i suka dawo gidan shi da Abba. Side ɗin Big Mommy yayi, shi kuma Abba ya wuce ɓangaren shi. Dan a ɗakin mami yake yau. Gyare da side ɗin Big Mommy ana hira da Big Mommy da bakuwarta Munari da ta zo daga gida. Sannan ya mahi sallama ya fito ya part ɗinsu. Tana kwance kan gadon mami sanye da doguwar rigar da mami ta bata. Daidai jikinta na atamfa, sai hira suke ita da mami. Tuni ta saki jikinta ta ji ta garam. Da sallama ya shigo ɗakin ya ɗan saci kallonta kafin ya zauna a gefen mami. Yana mata murmushi ya ce, "Mami, na dawo." Murmushi ta mai ta ce, "A kawo ma abinci?" Girgiza kai ya ce, "Na ci a part ɗin Big Mom." Ya kalli Bilkisu da tun shigowar shi ta yi shiru kamar ba ita ke surutu ba, ya ce, "Tashi mu tafi." Wani kallo mami ta mai ta ce, "Ku tafi ina? Tana nan, babu inda za ta, za ta min kwana 2 tukun." Duk wani walwala da murmushin da ke kan fuskar shi bacewa yayi. Kamar zai yi kuka ya ce, "Mami." Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "I'm serious fa." Tashi ya fita daga ɗakin a zuciye. Tun daga bakin ƙofa yake kwala ma Abba kira. "Pops, Popsy, Pops." A ruɗe Abba ya fito daga ɗakin shi, shigewa jikin Abba ya. Abba duk ya ruɗe ya dafa shi, jin yadda ƙirjin shi ke buga ya ce, "Menene wai? Ya bata ma rai haka? Heart ɗinka ke beating fast." Kamar zai yi kuka ya ce, "Mami ne wai ba zan tafi da matata ba. Ta ce hakan." Abba ya tambayar ran sha ɓace. Gyaɗa kai yayi, Abba yayi kwafa ya ce, "Je mota ka jira ta, ga ta nan zuwa, ku tafi. Ai kafin ka yi auren ta fi kowa damun mutane, yanzu kuma da kai za ta ɗauke ma mata. Tafi mota abin ka, ga ta nan zuwa." Jiyawa ya sauka downstairs rai fes ya waje abin shi. Abba ya buɗe ɗakin mami ya shigo, ko mami bai kalla ba. Ya kalli Bilkisu ya ce, "Yar arziki, tashi ki je, mijinki na jiran ki a mota, ku tafi gidanku." Dukar da kai ta yi saboda yadda take jin nauyin Abba. Ta sauko ta ɗau hijabinta da jakarta ta saka. Mami ta ce, "Allah miki albarka, zan kira ki gobe, kin ji?" Gyaɗa ma mami kai ta yi tana ƙoƙarin hiɗiye hawayen da ke son zubowa. Wallahi ba ta son gida. Abba dai juyawa ya fita, da sauri ta faɗa jikin mami ta rungume ta. A hankali ta ce, "Mami, za ki zo ki duba ni gobe?" Dan dariya mami ta yi jin yarintar har take harranta kamar yar da ta haifa. Hakan ya sa ta kiɗa mata kai ta ce, "I ya tafi, kin ga 10 saura." Sakin mami ta fita daga ɗakin a hankali har tsakar gida, yana tsaye a parking lot jingine da motar shi, hannun shi zuba cikin aljihu. Tunda ta fito yake kallon ta har ta ƙaraso wurin motar bata ce mai komai ba. Ta zo za ta wuce ta gaban shi ta zaga ta ɗayan side ɗin ta zauna, ya kamo hannunta. A hankali ya jawo ta ya sa ta a jikin shi ya rungume ta. Wani irin siririn kuka ta saka mai. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ɗan duko da kai ya kawo shi daidai sai kunnenta ya ce, "Kina son ki zauna da mami?" Gyaɗa mai kai ta yi, hakan ya sa ya sake sassauta murya ya ce, "Okay, next time da za mu zo sai ki kwana. Yanzu ki daina kuka." Ciro ta yi daga jikin shi, hannun shi ɗaya a bayan ta ya riƙe kwankwason ta, ya sa ɗayan hannun ya ciro hanki daga aljihun shi mai taushi da kamshi ya ɗora akan kuncin ta ya share mata hawayen da ya biya ɓata mata fuska yana kallon idanta. Mai da hankin ya yi aljihu sannan ya dawo da hannun ya ɗora akan kumatunta kafin ya ɗora forehead ɗin shi ya haɗa da nata har numfashinsu na haɗuwa. Murya can ƙasa ya ce, "Ki je ki yi ma Big Mommy sallama, I'm waiting for you." Sakin ta yi tare da karɓar jakar hannunta yana kallon fuskar ta, jiki a sanye ta juya ta ɓangaren mami. Shi kuma ya buɗe ƙofar mota ya shiga ya zauna yana ƙoƙarin ciro wayar shi da ke ringing. Sallama ta yi daga barandar amma ba amsa ba. Hakan yasa ta buɗe ƙofa ta shiga ciki, babu kowa a katafaren falon. Hakan yasa ta yi stairs ta fara taka mata takala. Jin alamun magana amma ƙasa ƙasa. A hankali ta yi sallama a gaban ɗakin Big Mommy amma shiru, hakan yasa ta tsaya tana waike-waike. Corridor ɗin, to ko tana part ɗin mami ne? A'a, mami ai ta ce ta yi baƙuwa. Tana baƙuwa sa ta miƙe corridor ɗin can zuwa guest room da tun kafin ta kai take jin muryoyin su na tashi kasa kasa suna hira. Har ta ɗaga hannu za ta yi knocking ƙofar sai ta tsaya saboda sunan Ayan da ta ji Big Mommy ta faɗa. So kawai take ta ƙara jin halin mun.
Mungun nan da kyau, sai ya sa bata yi knocking ba. Ta shiru tare da ƙara kafa kunne a jikin ƙofar. Big Mommy ta ce, "Sai sa na kira ki ki zo saboda na aiwatar da plan ɗina. Abubuwa da dama sun faru bayan kin tafi Nijar. Kin san ko lokacin nan da Alhaji ya tashi wai duka kamfanin shi zai mai da sunan Ayan, manyan kamfani fa Munari. Kina ganin shi da haka yana da jirgin ruwa tsatso mai da ruwa. Idan aka tsatso man, can kamfanin shi da ke Kalaba ake kaiwa, suna sarrafa man, a cire crude oil, a cire kerosene, a cire diesel, a cire petrol da sauran abubuwa. Kin san kuɗin Alhaji ko Munari? Mutumin da har shugaban ƙasa ya san da zaman shi, wani ma shugaban ƙasa har a ƙasashen waje ma fa. Shine ya tashi wai zai mayar da komai sunan Ayan, zai ba shi duka dukiyar. Hankali na ya tashi, na ce wallahi ba za a yi haka ba. Idan Alhaji ya mutu fa, yanzu Firdausu da ɗanta Ayan ne za su kwashe kusan komai na gadon shi. Sai dai ka suna dan ni ban daɗa. Ai wallahi ba zai yiwu ba. Shine bayan kwana 2 na ce mai ina da biki a Kaduna, ina so na je, ya bar ni har da min kyauta, ban zame ko ina ba sai gidan bokan da kika min kwatance. Nan na ce mai ina so a haukata min yaron, sannan bayan ya haukace a kaɗa shi ya bar gidan. Ba ma gidan kaɗai ba, ya bar Kano ga baki ɗaya, ta yadda kin ga idan yaron ya ɓace ai ba zai mai da dukiyar sunan shi ba. Sannan da zarar Ayan ɗin ya haukacin, zan san yadda zan yi da Alhaji. Kashe shi ba abu mai wuya ba ne. Ya riga ya tsufa dama, mutuwa yau ko gobe. Amma kin san abin da Alhaji ya kuwa? Duk da ya ɓace, sai da ya mai da sunan shi, hankali na ya tashi sosai. Shi kuma yaron bayan wata ɗaya da 'yan kwanaki sai gashi ya dawo ya warke. Wannan ya iskar matar tashi da muka gani ɗazu da muka shiga sashen Firdausu, ubanta ne ya mai addu'a ya warke. Banda haka ma yanzu ya mai natsari, ko mai na mai baya kama shi wallahi. Amma yanzu na canza plan ga baki ɗaya, sai sa ma ce ki shiryo ki zo. Dan dariya Munari ta yi ta ƙara gyara zama akan katafaren kujerar da ke kai. Big Mommy ta ce, "Zan tura su Bala su mini kidnapping ɗin shi. Na riga na sa lauya na yi mini fefofin, kuma na sato wasu document ɗin ownership of the company daga ɗakin Alhaji. Yanzu abin da nake so, Bala zan sa su min kidnapping ɗin shi jibi, ke kuma zaki tafi can gidan da za su kai shi. Abu ɗaya kawai nake buƙata daga wurin shi shine signature. In har ya mini, to duka dukiyar ta dawo tawa. Daga nan zan sa su Bala su kashe min shi, shi kuma Alhaji." Kasa ƙarashe maganar ta saboda ƙarar fashewar abu da suka ji. A ruɗe duk suka miƙe tsaye. Big Mommy da gudu ta buɗe ƙofa. Mace ta gani da hijabi tana sauka daga stairs da gudu. Hakan yasa ita ma ta bi bayanta. Bigewa Bilkisu ta da kujera, hakan yasa ta faɗi da sauri ta miƙe. Sai a lokacin Big Mommy ta ga fuskar ta, ta ce, "Bilkisu." Kafin ta ƙarashe maganar, Bilkisu ta miƙe ta fita daga ɗakin da gudunta. Tana fita ta yi mota ta buɗe abinta. Bin ta yi da kallo yana waya, ganin yadda take nishi ta zazzaro ido. Kunna mota ya da hannu ɗaya hon aka buɗe musu suka fita a tsorace. Ta riƙe hannun shi da ƙyar ta ce, "Ya Ayan." Hannu ya nuna mata alamun yana zuwa. Ya ci gaba da magana, daga hospital ne, wata patient ta samu complications a surgery da ake mata, shine yake faɗin ma Dr. Ibrahim abin da zai yi. Da gudu Muna ta fito ta tara da Big Mommy turus a gaban ƙofa. Ta dafa kai ta ce, "Waye ya ji mu?" Cike da ɓacin rai Big Mommy ta ce, "Mayyar matar shi ce. Ban waya na da sauri kafin ta ɓata min plan." Da sauri Munari ta koma sama, Big Mommy kuma ta koma cikin falon ƙasa. Ta saka hannu ta ɗau glass bowl ɗin decoration da ke kan center table, ta buga shi a ƙasa ya tarwatse. Rantsa ido ta yi da ƙarfi, ta sanya ƙafar hagunta a kai ta taka wani ƙarami. Ai kuwa yanke ta sai ga jini. Da sauri ta zauna akan kujera tana rantsa idan azaba. Daidai lokacin Munari ta sauko daga kan bene, tana ganin jini ta ce, "Saratu, kina da hankali kuwa?" Murmushi mai ciwo ta mata ta ce, "Ki yarda da ni, na san me nake yi." Karɓar wayar ta yi kiran lambar Ayan. Har lokacin busy yake, yana driving yana magana da Dr. Ibrahim. Sun ma kusa gida. Bilkisu duk ta damu, ya gama wayar sai kallon shi take yi. Sai da suka shigo anguwarsu sannan ya katsa wayar ya ijiye akan cinyar shi, ya dan kalle ta suka hada ido kafin ya mai da hankalin shi kan hanya. Ya murmushin gefen baki ya ce, "Ke kallon fa." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ɗazu da na je." Wayar shi ta ringing. Big Mommy da ya gani a screen ya sa ya ce, "Minti ɗaya." Ɗaukar wayar wai daga ta can ɓangaren Big Mommy ta yi wani irin murya ta ce, "Wai kana ina?" Dan murmushi ya ce, "Ga ina a unguwar mu, ba ma mu ƙarasa gida ba. Musulmi already." Yanda ya magana ya sa ta gane bai riga ya san komi ba. Wani irin nishi ta da sauri ya ce, "Menene? Are you okay?" Munari ta kanne ma ido, hakan ya sa Munari ta fisge wayar cike da tashin hankali. Munari ta ce, "Ayan, hawan jininta ya tashi, jiri ya ɗebe ta, ta fada a falo, yanzu haka ma kafar ta jini yake yi, ta taka katoton kwalba. She is seriously bleeding. Ka ijiye matarka a gida ka zo da wuri don Allah." A ruɗe ce, "Okay, ki danna wajen, try and stop the bleeding kafin na zo." Katsa wayar ya daidai ya kawo ƙofar gida ya hon, mai gadi ya buɗe ya shiga ciki haɗin ruɗe ta kalle ta ce, "Ina za ka? Ina son magana da kai."
Fuskar ta ya kalla, sai kuma ya matso ya ma lips ɗin ta kiss, murya can ƙasa ya ce, "Ina zuwa. Sauka ki shiga gida, Big Mommy ba ta da lafiya." Da sauri ta girgiza mai kai. Tsayawa yana kallon ta. Ganin za ta mai kuka ya sa ya ce, "Ke." A tsorace ta sauka, ya da motar ya fita daga gidan. Yana fita wayar shi ta ƙara ringing, ya ɗauka. Manaru ta ce, "Ka taho kuwa?" Ya faki tsayawa jinin. A hankali ya ce, "Na riga na taho, ina ma hanya yanzu. Idan akwai ice a fridge ki ɗauko ki sa." Da sauri ta katsa wayar ta kalli Big Mommy ta ce, "Ya riga ya bar gida, ya fara zuwa." Hannu Big Mommy ta mika ta karɓi wayar ba tare da ta ma damu da kafarta da ke jini ba. Wani namba mai suna Bala na ga ta kira, ringing ɗaya ya ɗauka. A natse ta ce, "Ka kwashi yaranka. Yanzu ya riga ya bar gidan, ku je ku ɗauko yarinyar, ko ma ta yaya ne ku kai min ita warehouse. Ta riga ta san secrets ina, bani so ta tona min asiri. Idan kun ɗauko tankar ka kira ni ka mini text." Shiru tai tana sauraron me yake cewa kafin ta katsa wayar. Ta fi minti 10 a wurin kafin ta yi cikin gida a hankali tana goge hawayen idonta. Yanzu dama Big Mommy da ke son shi haka, dama ba son tsakani ga Allah ba ne. Dama ita ce ta haukatar da shi. Lallai duniya abin tsoro. Dama ana cewa makashinka yana tare da kai. Ko ma saboda dukiya take son kashe shi, dukiyar banza. To yanzu idan ta faɗa mai ma zai yarda da ita? Da tunane-tunanen nan ta kai ɗakin ta, ta shiga bayi ta yi wanka, ta fito ta shirya cikin rigar baccinta na doguwar riga mai kauri. Sai addu'an bacci ta kwanta tana ta tunane-tunane. To ko ta mai ta tunanin hakan ya sa ta tashi zaune, tsaki ta ja tana da jakarta da ke ɗauke da wayar tana cikin motar shi. Da sauri ya shiga part ɗin Big Mommy riƙe da first aid box. Tana ganin shi ta wani baje a kujera tana nishi, ga kafar tana ɗiɗɗigo da jini kaɗan kaɗan. Manaru na fifita ta. "Subhanallah, sorry Big Mom." Kafar ta ya ɗauka ya cire kafin ya miƙe tsaye ya ɗan ɗauko saitin kan Big Mom ɗin ya ce, "Ina zuwa, bari na je site ina na ɗauko abin auna BP." Yana faɗin haka ya fita. Har bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Sake shigewa ta yi cikin bargo ta yi lamo sosai kamar tana barci. Dan karya mata komi ko ya zo. Taku da ta ji daban-daban sannan ana ta buɗe ƙofofi ya sa ta ɗan buɗe ido, dan wannan ba tafiyar mutum ɗaya ba ne. To ko dai dawowa ya zo yayi ne ya zo da wani. Wani irin bugo ƙofar ɗakin ta da aka yi ya sa ta ƙara buɗe ido a tsorace. Maza ne guda biyar sanye da baƙaƙen kaya da baƙaƙen mask sun rarrafa fuskar su. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil" kawai take maimaitawa. Ta rintsa idanta da ƙarfi don gani take kamar mafarki take yi. Inda suka tsatsaya sun zagaye gadon suna kallon ta da idanuwansu ta cikin mask. Babban cikin su ne wani irin fusgo hannunta. Hakan yasa ta fasa wani irin uban ihu, wani irin mari ya sakin mata a baki ba tare da ya ce mata ko kala ba. Aiko baki sai jini. Fashewa ce da kuka tana turjewa ta ce, "Don Allah ku sake ni, wallahi ni ban da kuɗin baku, amma ku ɗauko mai kuke so." Wani irin finciko hannunta da ya sai da hannunta ya ƙara ya ja ta tana turjewa ya fita da ita daga ɗakin. Sauran hudun suka rufa musu baya. Ihu take sosai. "Na shiga uku ya ayan, wayyo Allah babana." Tutturjewa take yana jin ta a ƙasa, hannunta ya ja. Plate ɗin da ke kan center table ɗin falon saman daidai sun kai wurin stage zai sauka. Yana jin ta ta daddage ta miƙe ta kifa mai kwanon akan hannun da ya riƙe ta da shi. Hakan yasa ta yi bisa ta koma ɗaki. Ɗaya daga cikin hudun da suke bayan sa ya sa kafa wani irin tokare ta a ciki da baya ta yi luhu ta wani irin mungun faɗuwa a stage. Wani irin wahalallen ƙara ta yi kafin ta fara cumbul cumbul har ta kusa kai ƙasa, sai kuma kanta yi wani irin landing da buguwa da karfan staircase ɗin. Ko ƙara buɗe idonta bata yi ba ta sume wanwar, sai jini da ke bin kanta yana zuba a stage ɗin. Daidai lokacin ya shigo part ɗin Big Mommy riƙe da abin auna BP, dan ya daɗe yana nema bai san inda ya ijiye ba. Wani irin faɗuwa gaban shi da bai san lokacin da ya saki abin auna bifin hannun shi bai faɗa a ƙasa. Ɗaura hannun shi akan ƙirjin shi shiru. Big Mommy ta ɗan ɗago kai ta kalle shi kamar mara lafiyar gaske. Ta yi magana a hankali ta ce, "Bai lafiya? Zo ka duba ni man." Sake danna zuciyar shi da ke bugawa sosai sannan ya kalli Big Mommy. Abu ya je yana gangarowa daga hancin shi. A hankali ya kai hannu ya taba ya ga jini. Da sauri Big Mommy ta ce, "Hancinka kuma jini, boy?" Ƙirjin shi ya ƙara taɓa da ke bugawa sosai ya ce, "Big Mommy, she is not fine. I can sense it. My heart is telling me." Da sauri ya juya ya ce, "I'm coming." Da saurin shi ya fita daga ɗakin. Big Mommy na kiran shi. Ya shiga mota ya hon ya fita daga gidan da wani irin azababban gudu, hancin shi na jini. Ɗayan da ya riko ta ne tun farko ya fusgo wanda ya tokare ta, sai a lokacin ya magana ce, "Dan uwarka, an je mu taɓa ta ne?" Ture shi da ƙarfi ya sauka suna biye da shi a baya. Daukar ta ya saba ta aka faɗa ga ta nan kamar mara rai. Kan tana diddiga da jini suka fita daga ɗakin. Ya wurga ta a cikin bakar van ɗin da suka shigo da ita compound ɗin. Ɗaya daga cikin su ya gudu ya je ya buɗe musu gate yana kallon mai gadin da har yanzu yake a some. Suna fita ya bi su ya shiga motar suka bar anguwar da mungun gudu. Gate ɗin gidan a buɗe. Ko fakin bai gama yi da kyau a waje ba ya fito yana kallon gate ɗin gidansu da ko rufewa ba a yi ba.
Runtse idon shi da mungun ƙarfi. Ƙirjin shi na wani irin bugawa kamar ba gobe. Da ƙyar ya iya ɗaga kafar shi da ya mungunye mashi nauyi ya shiga ciki. Da mai gadi ya fara cin karo a zuba kamar baya numfashi. Ga fuskar shi duk ta kumbura saboda naushi. Wani irin bugawa ƙirjin shi ya karasa ya tsugunna da sauri yana duba pulse ɗin shi. Ganin yana da rai suma ne kawai ya sa ya yi reviving ɗin shi, sannan ya gudu ya cikin gida. Yayi sama yana kallon plate da ke ƙasa, sannan ga ɗakunan su duk a buɗe. Ɗakin ta ya shiga da gudu, babu kowa. Wani irin mungun bugawa ƙirjin shi kamar zai fashe. Da sauri ya buɗe bayi ya shiga, nan ma ba kowa. Da gudu ya sake fita kamar mahaukaci ya shiga ɗakin shi da bayan shi ba kowa. Ya sake fitowa da gudu ya shiga bayan ɗakin ba kowa. Ya fito ya yi kicin ba kowa, ya shiga store ba kowa. Ko ina babu kowa. Bilki sai wani irin zubi a ƙasa ya rirriƙe jikin shi da ke wani irin mungun rawa kamar mai farfaɗiya. Da gudu ya fita ya inda mai gadi yake, a ruɗe ya ɗauko ruwa ya famai. Hakan ya sa ya buɗe ido ga baki ɗaya, da sauri ya ɗago shi da idanuwan shi da suka yi jarrababban ja. Muryar shi har ba ta fita da kyau tsabagen bala'i ya ce, Me ya faru?" Mai gadin da biyu biyu yake gani da ƙyar ya ce, "Wasu mutane su biyar suka zo a mota, sun rufe fuskokinsu. Suka dake ni suka yi cikin gida, daga nan ban ƙara sanin me ya faru ba. Daga nan ba." Ga baki ɗaya jikin shi rawa yake, ƙoƙarin ma sai ta yanda zuciyar shi ke bugawa yake saboda kar ya samu heart attack.
Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da 'yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199.